Addini da tarbiyya da kamewa, kada ka kuskura ka auri macen da ba ta da waɗannan. In ba haka ba za ta yi ma illa. Kun ga dai kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici. Mutum yana da matarsa, ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su. Ya zo suka zauna, aka tantance ta yadda ta yi kuskure da iyayenta da shi aka zauna, ta yadda ta yi kuskure, aka takawa abin birki, ta ce ta daina. Bayan wata 3 sai wani yake ba shawara, yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari kai mata sallama, ka sai wani layi daban kai mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin. Mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da zaka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne. Kuma ko mijin musifar da take masa da ta gan shi, ko mace ta gani alamar mace, ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsaya da kishi. Shi sa wasu kaga zafin kishin nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu. To su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, tace tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa. Ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali. Ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai, ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Ta kai ta chatting, ta godiya, ta samu miki. Saboda haka sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya, ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kaɗai ce matata, in sake ki? In ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai ya aure. Ce kawai ki bashi dama ya aure. Ta ce ta yadda, ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta bashi lokaci, ya je samo zan kaɗe ɗiya. Aka zo aka fara magana. Kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana yin abubuwa, tana tura masa. Abu ya ta tafiya har aka kai ga ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna, saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu. Ya tura aka ta bara uta ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure. Ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, ta ce ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Ya ce to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar miki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da ƴan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ki ta kewaye kewayen in sake ki ɗin nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharri za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa.
Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura. Sai kawai ta duko da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta, to shikenan, dama so nake ku sani, ga takardarta, Allah ya yi hanya. Ta yi ta magiya, ta yi ta ihu, ta yi ta birgima, ta ki tafi kawai, tunda Allah ya sa biki tuba ba, ki tafi kawai, ki je ki duniya ki, duniya ta ishe ki bagaruwar jima.
A sauƙi. Sannan malama, a bani shawara, mijina yana aikin uniform, baya zama gida sosai, kuma yanzu yana neman aure. To gaskiya al'amari, kin san su maza ba su san wannan ba. Wanda ta rubuta wannan takardar ta sani cewa yanzu lokaci ya, ban san yaranta nawa ba, lokaci ya kai da yanzu za a ɗauki amaryar ne a tafi da ita. Wannan shine problem ɗin, wannan shine problem. Ƙarshe za a, amma ƙarshe za a zo a ce eh, magana ne na gaskiya. Ƙarshe za a zo a ce eh, to yana zama shi kaɗai ne, ya zai yi? Zai manta da cewa shi ya zauna da ita all along, ya dumping ɗinta a nan. Yanzu lokaci ya shan ai ɗazu na faɗa, na ce muna da maza iri iri. Lokacin da ya kamata ki tackle problems ɗinki, ba za ki tackle ba. Idan har akwai matsala, kin ga mijinki yana da wannan matsalar, me ya kamata ki? Waliyai da wakilai, na faɗa, na sake na faɗa, me amfanin su? Akwai abin da na manta ban faɗa a cikin wannan ba. Duk lokacin da kika ga namiji yana neman yarki, ko kika zauna zaki auren mutum, kika ji ana cewa ai zafin ransa ma ba mai, ko gidansa ma ba mai iya masa mafaɗa magana, ba shi da mafaɗi, wallahi shi kan zafin rai, duk tsoronsa suke ji saboda, to ki sani ba mijin aure ba ne. Duk ɗa namijin da ba shi da mafaɗi akwai problem. So ana neman waliyi ne da wakilai wanda za a ɗora akan auratayya, wanda idan sun ce ayi za a yi, wanda suka ce a bari za a bari. Yarinya tana zaune tana karama, kana can aikin uniform, idan dai kana ɗaki, ɗauke ta ka tafi da ita, domin kai ɗin nan ba za a ce baka laifi ba a rayuwa. Ka je a ɗauke ta a je a kai, amma sai a ce a'a, a batta, a batta kawai. Kina uwa ko kina ya, ƙaninku ko ɗanku ya yi aure ya ajiye mata nan, ya je wata 3, wata 4, wata 5, wallahi ko ɗanku ban wane ne ba zai iya zauna ya kama kansa ba. Sai da ya yi masturbation, tunda ya riga ya ɗanɗana mace. Is either ya yi masturbation ko kuma ya fara biye-biyen mata ko a samu matsala. Wannan shine. In ko yana da mata da za a tsare mutuncinta, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita mana, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Wannan shine gaskiyan al'amari. Ran da ya yi aure, in ya sake aure, an san cewa an yi balance, sai su fara rabawa, sai su fara rabawa. Idan kuma ya je ya ga zai iya, ko ba komai ba, za ta iya haƙuri once in a while da je ya same ta. Amma kai wata 7, shekara baka dawo ba, ka ce kai uniform man. Na yi wani case kwanan nan, abin da ya faɗa, ya ce mun ta kasa haƙuri ta. Na ce in ka tafi wata nawa kake yi? Shi ma mai uniform ne. Sai ya ce yana wata 9 zuwa shekara kafin ya dawo. Dan girman Allah, wani irin magana ne wannan? Wata 8 zuwa shekara kafin ya dawo, kuma yana complain, ta yi complain, ta kasa haƙuri, za ta kashe kanta ne ko yar iska za ta zama? So tsarin ne babu. Kuma tsarin fa, bari gaya muku, tun daga gida ne, wajen iyayensu, wajen iyayenmu mata. Ya sai ki tace to ki yi haƙuri mana, ba dai yana turo da abinci ba, abinci ne kawai aure? Sai a ce maka yana turo da abinci, abinci zaka ci, abinci ai kana ci a gidan mahaifinka. Tsakanin da Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, wannan abu mu gyara, gaskiyan al'amari mu gyara. Yanzu kin ga zai je ya ɗauko, zai je ya ɗauko ta, magana ne na gaskiya. Yanzu za a ɗauko, yana auro wata dole ya tafi da ita, dan ba zai ajiye ta ba. Za a fara cin maman shi, za ta fito, dangi su fito, shi ai to ke kin yi yara, ai ki yi haƙuri, yaya zaki amma da ta tsufa, to ciwo ya cinye ta, ɗauki mata. Wannan an jibga take da wannan adalci ne? Ba adalci ba ne, mu ji tsoron Allah. Shikenan tambayoyin ko? A'a, ai wannan an ce mu number 2D Malali mene? Okay, kun buɗe shago. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a wannan shago da aka buɗe a number 2D Malali Modern Market, wanda ake sai da turarurruka ko da product ne na shea butter product. Shea butter product ne yanzu mun gani, ki yi amfani da shi ki.